Kuma ku sani cewa abin da ke gare ku mai karewa ne. Suna nan suna tanajin zaɓen gaba, suna tara kuɗi. Abin da ke gare ku mai karewa ne, amma abin da ke ga Allah Madaukakin Sarki mai wanzuwa ne. Talauci ba ta taɓa gittawa ta gaban Allah Madaukakin Sarki ba, ba ta taɓa ba. Kuma ku sani Allah Madaukakin Sarki zai sakan yawa duk wani mutumin da wato ya yi haƙuri daga cikin shugabannin. Duk wani wanda ya yi haƙuri, bai bi wata hanya ta ɓarauniyar hanya ya cutar da al'umma, an haɗa kai da shi ana kidnapping, ko ya zama informer, ko ya zama kaza, shi ke ba da makamai, shi ke ba da kuɗi ana kashe al'umma. Kamar abin da ya faru a yankin Kidanda ne nake ga makon da ya gabata, aka zo aka samu kamar irin wancan shekaran dai da na ambaci abin da na faɗi, aka zo masu maulidi suka zo suna maulidi, jirgi ya zo ya jefa musu bama bamai, mutum kusan 200 suka hallaka. Na gaya muku nan, na ce mun yi Allah ya isa, kuma ba za mu yafe ba, kuma ba su iya biyan wannan diyyar ba. Kuma an kuma yin wani a Kidanda, an kuma yin wani, jirgi ya je ya kuma jefa wa masallata bama bamai. Yadda ka san kwata haka ake tattaro naman mutane. Kai, wannan ƙasan, shugabannin ƙasar nan ba iyaye na ƙwarai ba ne wallahi. Shikenan ku ba za ku iya aukawa 'yan ta'adda ba ku hallaka su, sai an yi ca akan ku ne tukunna, sai a ce an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani, da an yi shiru kwana 2 sai abin ya ci gaba. Shikenan ba za ku iya aukawa 'yan ta'adda ba sai fararen hula. Kullum akan fararen hula kuke huta fushinku. Me muka yi muku don Allah? Shugabannin Najeriya, me talakawan ƙasan nan suka yi muku kuke halaka su? Me suka yi muku? Ba ku ganin yadda sauran ƙasashe suke zaman kalau, suke zama lafiya? Ba ku zuwa sauran ƙasashe kuna ganin yadda suka ci gaba? Talakawan Najeriya me suka yi muku? Me suka yi muku?